Ciniki na 16. Ɓoye kaya har sai sun yi tsada. Ya zo a hadisi cewa ba wanda yake ɓoye kaya sai mai zunubi. Sai dai malamai sun yi saɓani akan irin kayan da ya haramta a ɓoye da waɗanda ba su haramta ba. Na ɗaya, akwai waɗanda suka tafi cewa duk wani abu da mutane suke buƙatarsa to bai halatta mutum ya saya ya ajiye ba sai ya yi tsada ya fito da shi. Don haka har tufafi da magunguna da man fetur bai halatta a ɓoye su ba, sai dai in ya saya ne ya yi amfani da su nan gaba ko kuma iyalinsa. Wannan shine maganar Abu Yusuf, babban almajirin Abu Hanifa, kamar yadda ya zo a littafin Daurul Qiyam wal Aklu fil Islam, sannan ita ce maganar Malik a Mudawwana. Na biyu, akwai malaman da suka tafi cewa ya halatta a ɓoye abin da yake ba abinci ba ne da mutane za su ci su rayu, kamar barkono, zabibi, mai da sauransu, saboda yawancin mutane suna cutuwa ne idan aka ɓoye abinci. An rawaito wannan daga Abdullahi ɗan Mubarak da Sa'id ɗan Musayyib, kamar yadda Tirmizi ya ambata a sunan ɗinsa. Sannan ita ce maganar Shafi'iyya da Hanbaliya, kamar yadda ya zo a Raudatu Talibina da kuma Al-Mughni. Tabbas mazhabar farko ta fi inganci, saboda manufar da ta sa aka hana ɓoye kaya har sai sun yi tsada ita ce tunkuɗe takurawa mutane da kuma hana cutar da mabukata. Hakan kuma yana tabbata ga duk abin da mutane suke buƙata. Ciniki na 17, munabaza. Abin da wannan yake nufi shine mai siye ya ce, duk tufar da na jefo maka to na sayar maka da ita akan kuɗi kaza. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya haramta wannan nau'in cinikayya saboda ya ƙunshi rashin tabbas. Saboda in ya jefa tufa mai tsada an cuci mai sayarwa, in kuma ya jefa mara tsada an cuci mai saye. Ciniki na 18, ciniki haɗe da rance. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hana ciniki haɗe da rance a lokaci guda, kamar mai saye ya ce, zan sayar maka da wannan kaya 5,000 da sharaɗin za ka bani rancen 2,000, saboda haka yana kaiwa zuwa ga rashin sanin haƙiƙanin kuɗin hajar, kuma zai kai zuwa ga cin riba, saboda za a iya yi masa ƙari a rancen saboda ragi da aka yi masa a kuɗin kayan da ya saya, ko kuma a yi masa ƙari a hajar saboda rancen da aka bashi. Ciniki na 19, cinikin tsakuwa. Abinda wannan cinikayyar take nufi shine mai sayarwa ya ce wa mai saye, ka jefa tsakuwa duk inda ta faɗa na sayar maka da shi akan naira kaza, ko kuma duk kayan da tsakuwar ta samu na sayar maka da shi a kuɗi kaza. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya haramta wannan nau'in cinikayya saboda ya ƙunshi rashin tabbas da kuma cuta, saboda in ya jefa akan kaya masu tsada ya cuci mai sayarwa, in kuma mara tsada ne an cuci mai saye. Hakanan in ƙasa ce, in ƙunduwarsa tana da tsawo zai jefa da nisa ko kuma akasin haka. Ciniki na 20, cinikin ina. Abinda wannan cinikayyar take nufi shine mutum ya sayar wa ɗan uwansa da kaya akan wani farashi bashi wanda zai biya shi zuwa wani lokaci na gaba, sai kuma ya sayi kayan kuɗi hannu da ƙasa da kuɗin da ya sayar masa. Shari'a ta hana wannan nau'in cinikayya saboda ya ƙunshi cin riba ta ɓarauniyar hanya, domin kamar ya bashi kuɗi ne sai kuma ya ɗora masa kuɗin ruwa a kai. An ba wa Nana Aisha labarin Zaidu ɗan Arkam ya yi irin wannan cinikayyar, sai ta ce a gaya masa cewa yaƙinsa da ya yi da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya lalace sai fa in ya tuba, kamar yadda Abdulrazak ya rawaito a Musannaf.